Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, ni ne Sabi wanda aka fi sani da Telan Mawaƙa. Ni ɗan Najeriya ne kuma ɗan Katsina. Na san da wanda ya gani ya sani. To amma yanzu haka ina a Niger, babban birnin Niger, cikin garin Niamey. To ni a maganar da Rara ya yi, a tunanin da ne kuma wannan maganar dai biyan shi ne aka yi sa yi wannan magana. Saboda mun sha ganin Rara yana fitowa da wasu maganganu wanda abun in dai mutum na da hankali, in ya tsaya duba, zai ga wannan abun bai yi daidai da tunanin mutane ba. Shi mai girma shugaban ƙasa Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi magana ne akan cewa a Najeriya akwai 'yan ta'adda. Ya faɗi garuruwan da suke kuma da wuraren da suke. To ai abin da ya kamata a yi, a ta yi bincike. Yana maganar cewa mutanen Nijar bai ba su san Tchiani, ƙarya yake yi. Mu dawo kan maganar Ranar, shi kanshi da yake magana kwanakin baya maman shi, mahaifiyar shi aka sace. Da wai bayan mahaifiyar shi ta hito, ba a yi sati guda da yin wannan ba, wai ya fito kuma yana magana wai talakawa suna cikin jin daɗi. In ka tsaya ka duba cikin wannan abun, za ka ga Rara wani lokacin kaman bai san menene yake yi bane ko koya ne, saboda Rara butuli ne kuma bai san me yake yi ba. Mutum nawa ne suka yi ma Rara rana kuma ya fito yana zage su? Mutanen Nijar mutane ne masu kara. To amma kuma in ka taba su kuma su ma za su, in ka taba su ransu ya ɓaci, su ma za su gwada ma kuma ransu ya ɓaci. Kuma kai ma ka sani, ba ma iya kai kaɗai ba, hatta sauran mutanenmu, mu muna harkar waƙa kuma mun san da abu yake, hatta sauran mutanenmu mawaƙa da masu harkar fim, Nijar tana ɗaya daga cikin wadda take tallafa musu. To an mu yanzu haka ma shi mai Bola Ahmed Tinubu, yanzu haka da za a kidnapping shi, na tabbata cewa 'yan Najeriya da farin ciki za su, saboda to ai gara a ce mulkin sojan ake ya fi da wannan mulki da ake yanzu. Kada ka manta, idan ka duba jihar Katsina, jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, ina ne akwai ƙauyuka wanda yanzu haka idan dare ba su kwana gidajensu, sai dai su baro gidajen su dawo cikin gari, sai washe gari da safe sannan su koma gida.